Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So a gurguje dai, saboda bana son wannan bidiyon yayi tsawo. So wannan airdrop ne da na gaya muku kwanaki, na ce ku nemi gas fee na Matic, wanda muna kyautata zaton zai ba da mamaki fiye da Mavia. So abun da za ku yi a nan shine, da gama na gaya muku ku nemi Matic aƙalla na $1 ko ƙasa da haka. Ko da ma 0.5 Matic kuka samu, kuke da shi, zai wadatar. So amma da son samu dai a samu Matic na dala ɗayan, saboda wasu activities ɗin maybe za su iya zuwa kafin a kammala airdrop ɗin. An fahimta? Amma abun da zai kasance kwata-kwata abun da za su ɗauka a yanzu bai zai fi 0.1 ko 0.2 ba ko 0.3. So maybe kafin a kammala activities ɗin airdrop ɗin, wani abu daban zai iya fitowa, ko a ce za a yi minting NFT, wataƙila minting NFT ya kasance sai da gas fee na Matic. So kun ga dole sai an sake nema. Ƙila a ce ma hey, abun da za a minting NFT nan gaba, in aka ƙara kawo wani activities ɗin, wani task, wasu task kenan, aka ce minting NFT zai fi Matic ɗaya, kun ga zai kai Matic, idan zai kai Matic biyu, sai mutum ya ƙara. So amma a yanzu Matic ɗaya zai wadatar, ko kuma 0.5 Matic zai wadatar. To abun da za ku yi shi, da zaran kun buɗe link ɗin, shi yasa a kowane lokaci da farko da zaran kun buɗe link ɗin, kuna tuna link ɗin, za ku copy shi ku kai shi cikin Mises browser. Shi yasa airdrops, in fa mutum bai zai tsaya ya koyi yanda ake amfani da Mises browser ba, gaskiya airdrop da dama za su wuce mutum. Haka kuma za a zo ana ta cewa sa na yi connecting kaza ya ƙi, na yi connecting kaza ya ƙi, saboda rashin amfani da Mises browser. Kun ga in a cikin application, misali a cikin MetaMask, ba hali kuma yarda MetaMask ɗinku desktop site, ba hali kuma yarda Trust Wallet ɗinku desktop site. Amma a cikin Mises browser kuka yi adding extension, za ku mayar da su desktop site, zai buɗe muku ga komai. An fahimta? To it's better mutum ya koyi yanda ake amfani, yanda ake operating da Mises browser gaskiya, in dai yana so ya positioning ɗin kanshi a airdrops da ake kawowa. Da zaran kun shiga, kun copy link ɗin, kun shiga cikin Mises browser, sai ku yi ƙasa. Kun ga ga kuɗin da suka yi funding, kuɗi ne mai yawan gaskiya abin da suka yi raising. So insha Allah muna zato za su ba da mamaki ƙwarai da gaske. Abun da za ku yi, sai ku zo ku yi ƙasa, ku yi ƙasa, ku yi ƙasa. Sunan project ɗin Matri 1x. So sai ku yi ƙasa. Idan kuka yi ƙasa, sai ku yi ƙasa sosai, ku yi scrolling ƙasa. Kun ga ga nan wajen join Matrix airdrop. Nan wajen kuna taɓawa zai buɗe muku. An fahimta? Da yake ni na buɗe nawa ɗazu, ba za ku ga wannan wajen ba. Kuna danna kan link ɗin sai zai buɗe muku. Amma ku tabbatar wallet ɗinku da yake a cikin Chrome browser nake. To yanzu ku muƙaddara na danna kan nan wajen, na danna nan wajen. So kun ga yanzu ya buɗe mana. Kun gane? Kun fahimta? Gashi yanzu ya buɗe mana. So na zuwa. Kun ga yanzu ya buɗe mana. So abun da za mu yi a nan shine, a cikin Chrome browser muke ko. So kun ga yanzu mun dawo cikin Mises browser. Kuna danna wannan ƙasan da na nuna muku, zai buɗe muku. To amma abun da za ku fara tabbatarwa shine ku tabbatar, abun da za ku fara yi shine ku tabbatar wallet ɗinku yana kan MetaMask. Gashi. Ya kasance wallet ɗinku yana kan MetaMask. Sannan a cikin MetaMask ɗin ya kasance yana kan network ɗin Polygon. Yana kan network ɗin Polygon na Matic. Yanzu ya buɗe mana, bari saka password. Yauwa, to kun ga yanzu ya buɗe mana, muna cikin, ya buɗe mana. Kun ga a cikin wallet ɗina na ina da Matic a cikin wallet ɗina, ina da Matic na $1, 0.9 Matic, ina da $1, ko ba haka ba? So akwai activities ɗin da na yi, shi yasa ya ragu, da Matic guda ɗaya ne. To yanzu za mu sake komawa wajen airdrop ɗin. Kun ga ya buɗe mana ba? So bari mu yi refresh na site ɗin. Yauwa, to da zaran kun shiga kuna buɗewa, abun da za ku fara yi, kamar yadda na faɗa, ku tabbatar kuna da Matic ɗin. Da zaran kun shiga, abun da za ku fara yi shine a nan wajen akwai inda za a nuna muku activate.
Akwai inda za a nuna muku activate, sai ku shiga ku yi activating. Bari in nuna muku don akwai rubutun da abokina ya yi. Yauwa, ga rubutun a nan. Kun ga wannan project zai iya ba da mamaki fiye da Mafia, shi ma GameFi wannan protocol ne. So abin da za ka yi shine ka tabbatar kana da Matic 0, Matic ko 0.1 ko 0.1 ne, don a kowane claiming key sai ka yi approve na transaction. Ka shiga ta nan link ɗin. Kun ga yanzu wannan bai da wani referral commission. Matrix airdrop, Matrix airdrop, no time, no referral at this time. Babu wani referral commission. Duk da ma wasu muna kawo su, ba sai mun faɗa, ba sai mun ce ko akwai referral commission ko babu. Yanzu kamar QN3 airdrop da kuma Web3Go, dukansu babu wani commission da mutum yake samu. Abun da mutum yake samu ba zai fi point guda ɗaya ba. To kun ga za a iya cewa ma tamkar babu. Da kuma NFT Pro airdrop, dukansu wayannan babu abun da ake samu game da su a airdrop ɗin. Yauwa, to kun ga kamar da nake nuna muku, da zaran kun shiga ga rubutu ana, idan ya nuna muku wajen wurin connecting, sai ku yi scrolling ƙasa wanda na faɗa ɗazu, sai ku yi connecting akan network ɗin Polygon. Bayan ka yi connecting, za ka ga activate wanda nake nuna muku a yanzu nan wajen. Nan wajen za ku ga wajen activating ɗin. A nan wajen za ku ga, sai ku yi activating, sai ku danna. Zai connecting, zai nuna muku ku yi connecting da wallet ɗinku na Matic ɗin, inda Matic ɗin yake, sai ku yi connecting. To daga nan za su caje ku ko za su ɗauki gas fee. To zai ta circulating haka. Idan ya ta circulating bai nuna muku komai ba, sai ku yi refresh na site ɗin kamar yadda na danna haka. Sai ku refresh na site ɗin. In kuka yi refresh na site ɗin, shikenan za ku ga za a ba ku point guda 600. Ina tunanin haka. An fahimta? Kuna gamawa, bari mu dawo wajen bayanin approve. Sai ku danna a wannan activate ba, sai ku taɓa ka yi approve na transaction, za su baka welcome point. Yauwa, kamar da na faɗa, za a baku point. Da zaran kun yi activating, kun yi approving, za a baku point guda 600. In ba ku gani ba, sai ku yi refresh na site ɗin. An fahimta? Yauwa. So sai ku dawo ƙasa, za su baku key. Yauwa, so haka dai za ku yi task ɗin gaba ɗaya. Ku tabbatar duk task ɗin da kuka yi ya zamo complete. An fahimta? Eh, wanda bai zamo complete ba, in suka ce muku suna kan, suna verifying ɗin shi, sai ku dawo daga baya ku duba. Kun ga gashi nawa nan sun nuna unverifying. Ya nuna suna hakan, ya nuna suna verifying ɗin shi ne. To duk sanda suka kammala za su wannan ɗin wajen. Za su, amma bari in sake gwadawa wajen repost ɗin nan. Bai kamata a ce yana. How you can repost chat? To. To.
Ya kamata dai su yi verifying ɗina. Gashi nan dai har yanzu yana ta wannan. So ban san meye matsalar ba. An fahimta? So sannan kuma akwai wani wuri ina saka referral code. Referral code ɗin nan, wannan project ɗin, kamar yadda na faɗa, airdrop ɗin bai da referral code. Referring mutane ba dole ba ne. Ba dole sai kun yi referring mutane ba. Gashi nan wannan task ɗin. Duka task ɗin ba su da wahala. Ko yawanci in da ku ga following ɗinsu a Twitter ne da connecting haka dai, duk wanda kuka yi sai ku da ku samu point. Kun gane? So issue daily claim na point ɗin, kullum ake shiga ayi claiming point ne ko ba kullum ba, shine dai wanda ban wannan ba, ban tabbatar ba. Amma dai ɗazu da yake ɗazu na yi, yanzu da na sake dawowa kun ga na ƙara claiming point a nan wajen open ɗin nan, wajen akwatin nan. Ina ga a wajen ake claiming point. Wataƙila a rana mutum zai iya shiga sau biyu. Kun gane? A rana mutum zai iya shiga sau biyu ya samu point a wajen. To don haka sai kuna shiga time to time. A rana ku shiga sau biyu ku claiming point ɗin. Sannan kuma nan wajen gashi nan kamar NFT ne suke so a yi minting. So gaskiya za mu ƙara bincike dai in ma za a yi minting NFT dole sai da gas fee, duk za mu gani. Idan ya kasance dole, gaba ɗaya users ɗin za mu tambaye su a Discord ɗinsu mu ga shin dole ne sai an yi minting NFT ko ba dole ba ne. Tunda dai kuma gashi nan suna nuna mana shi, kuna taɓawa zai kai ku cikin OpenSea akan ku yi minting NFT. Don yanzu ko da $1 bai kai ba. Kun gani, Matrix Pioneer Batch. Kun ga kenan hakan kamar hakan yana nuna ana suna buƙatan a yi duk wanda yake participate airdrop ɗin ya yi minting wannan NFT. Yanzu bari in nuna muku price ɗin shi, ga sunan NFT. Kun ga sunan they are live. So za mu duba NFT, shin ya kai $1 ne ko bai kai ba. Don NFT yana ta zai ta tashi ne. Kuma haka ma za ku ga wanda yake sayarwa wani NFT, za ku gan shi a haka yanzu haka in na yi ƙasa sosai, na yi scroll, za ku ga wani NFT $5, wani NFT $2, wani NFT $1, wani rabin dala, haka dai za ku yi ta gani. To sai ku zaɓi wanda bai da tsada ku yi minting. Kun ga dai Matrix Pioneer Batch. So kun ga zai yiwu sai kowa ya mallaki wannan NFT kan ya zama eligible na airdrop ɗin. So amma yanzu ba mu san shin ya shafe mu ko bai shafe mu ba. Idan ya shafe mu, daga baya ma zo mu yi bayanin yadda za a yi minting NFT. An gane? A hakan in kuka yi ta yin ƙasa za ku ga ma wanda ya saka Matic na wanda darajarsa zai kai $10 ko $100 ko $500 ko $1,000 ma duk za ku gani. Ya danganta, price ɗin ya bambanta da yanda aka saka. To wannan dai shine ɓangaren NFT. In ma ya shafe mu duk za mu zo mu yi bayani daga baya in sha Allah. Point ɗin kuma sai kuna shiga time to time. Duk abun da kuka yi, in ba ku ga claim wannan duk task ɗin da kuka yi, in kuka ga point ɗin bai ƙaru ba, sai ku yi refreshing na site ɗin, za ku ga point ɗinku ya ƙaru. An gane? To wannan dai shine bayanin airdrop na Matrix. Saboda haka a yi ƙoƙari a yi shi. Sai wajen da nake magana referral. Referral ɗin kuma ko da ma kana da referral, ba zai fi mutum biyu kawai za ka yi inviting ba. Mutum biyu ko uku. Iya su in suka yi amfani da code ɗinka shi kenan. Daman da za su ba mutum sau ɗaya ne ina ko sau biyu. In mutum ɗaya ko mutum biyu suka yi amfani da referral code ɗinka sun yi expire, babu wanda zai sake amfani da su. To shi yasa referral code ɗin ma ya wahala. Kuma aka yi amfani da shi sau ɗaya shi kenan. So kuma inviting ɗin ba dole ba ne, ba dole ba ne. Idan abun buƙata kawai mutum ya yi ƙoƙari duka task ɗin su zamo complete. Mutum ya yi complete. Duk da su ma ba su zamo dole sai mutum ya yi su ba, saboda duk wanda mutum ya yi zai samu point ɗinsa zai ƙaru. So in dai kuka following ɗinsu a Twitter kuka yi task ɗin, ko da bai zama complete ba, ai kun yi task ɗin kuma kun yi following ɗinsu a Twitter kuma kun yi liking, kun yi retweet. So kun ga hakan ba zai zamo ba ku yi ba. Kawai dai bai nuna muku complete ba. Muhimmi dai ku yi activating account ɗinku, abun da ake buƙata. To ga wajen referral ɗin, shine task na ƙarshe a wannan a layin farko. Task reward gashi nan a layin farko gashi nan, sai ku shiga. To kun ga nan ɗan wani rubutu Invite code gashi nan. Kun gan shi nan, sai ku saka invitation code ɗin. Misali, bari in je in ɗauko invitation code na wani irin wannan. Ai kamar dama mun bibiye su a Twitter ai. So irin haka sai ku bibiye su a Twitter, za ku ga mutanen da suke ajiye invitation code ɗinsu. Wanda ya ajiye irin da ajiyewan bai fi minti 30 ko awa 1 ba ko awa 2, to za ku yi ƙoƙari ku saka nashi. In wani bai yi amfani da shi ba, sai ku ga kun dace kun saka. Sannan kuma bayan kwana 3 ko 4 kuma za a ba ku invitation code ɗin. Don da zaran kun saka naku, sai ya kwana 2 ko 3 za a ba ku kuma invitation code ɗinku ku yi sharing wa wasu, wasu ma su samu. Duk da ma ba dole ba ne. Kawai dai ɗan point ɗinku zai ƙaru times one. Gashi nan inda aka nuna times one. Point ɗinku zai zamo times one. To akwai wani invitation code da aka yi sharing ɗazu, ni ma shi zan saka. In ya yi expire kuma sai in jira duk wanda aka saki a Twitter sai in saka. Wannan kuma zan tura mana a group ga waɗanda ba su samu ba su ma su samu in aka samu. Allah ya sa mu dace. Yauwa, to yanzu akwai invitation code da na je na ɗauko, bari in yi pasting ɗin shi a wajen. Za ku ga wurin yayi ƙanƙanta sosai. To kun ga na ɗauki invitation code ɗin na saka, sun ce gashi nan in yi activating. Yauwa, zan yi activate. Kun gani, invitation code use. Already wani ya yi amfani da shi. So gaskiya sai daga baya idan na samu zan saka. Sannan kuma zan tura muku a group in sha Allah in aka samu. Sai kuma ku yi ko da ma zan nemo kamar invitation code guda biyar sai in tura muku ku yi ku saka. In kuka saka shi kenan. Wannan dai shine bayanin yanda za a yi participate wannan airdrop ɗin. Kun ga dai duka wayannan task ɗin. Wannan ɓangaren kam ma ko ɗaya ban yi ba, guda ɗaya ne kawai na yi ɗazu suka nuna min in yi claiming point. Amma wayannan duka ban yi su ba, zan yi su daga baya saboda task ɗin bai da wahala. To kawai ku yi duk wanda kuka iya, ku tabbatar ya yi complete, ku samu point ɗinku ya ƙara ƙaruwa. Duk wanda bai nuna muku complete ba dai ku ci gaba da gwadawa har Allah ya sa a dace. Wanda kuma ya ƙi sai a bar shi a haka. Amma in dai kuka yi task, yin task ɗin guarantee zai yi, batun yiwuwa zai yi. Sai dai kawai ya kasance bai zama complete ba. Amma dai shi ma a yi ƙoƙari dai ya zamo an yi, ya yi complete ɗin. In ya nuna muku ya yi complete ɗin, to point ɗinku zai ƙaru. Kun gane? Kun ga nan ana ba da point 50, nan point 800, nan point 400, nan point 450. Duka dai ga su nan point ɗin da yawa. Sai kuma kamar na faɗa wajen daily check in, kamar wajen akwatin nan za ana shiga. To wannan dai shine. Kun ga ga point ɗina a nan wajen point dashboard, 600 nan ɗari haka dai. Wani zai ce ina na shiga na ga wurin. Wajen user ɗin nan gashi nan user detail. Kun gani? Gashi nan user detail. Ga kuma wajen invite friend boost. Kun ga sun ce in yi inviting mutane a nan. Yauwa, idan kuka samu invitation code kuka saka, bayan kwana 2 in aka buɗe muku naku, to nan za ku danna. In aka ba ku daman gayyatar mutane, nan wajen za ku taɓa invite friends to boost, sai ku inviting mutane. An gane? Da zaran kun taɓa za ku ga link ɗinku, code ɗinku, sai ku sharing wa mutanen da ba su samu ba. Duk da ma ba dole ba ne. So da yake ni ma ban samu code ɗin ba, shi yasa suka nuna min wajen babu tukunna. Ko da ma na samu code, ba a take suke ba da invitation code ɗin ba, ba a take za su ba mutum invitation code ya invite mutane ba, ya kwana 2 haka. A yi ƙoƙari a yi shi, a tabbatar da kowane guri ya zamo completed. An yi verifying ɗinku. An gane? Ba mu yi wannan. Kun ga nan join, za a yi join Discord ne.
Ok, ba Discord ba ne. Shi ma Twitter ne. Yawanci task ɗin a Twitter ne. So kun ga wannan kama daga wajensu ne. Wannan daga wajensu ne ma, kun ga sun cire task ɗin. Wasu task ɗin ma ba sa nan. Kun gani? This page does not exist. Try searching for something else. Kun ga wannan kama daga wajensu ne. So kun ga hakan ya nuna ba dole ba ne sai wannan, amma duk da haka mun yi verification submit. Kun ga duk da hakan kuma mun yi shi. Sun nuna mana complete. Ko da ma babu task a wajen, kawai ku danna wajen verification. Wataƙila a dace a ƙara samun point. Kun gane? Yauwa. Sai wanne? Ga wani ma nan sun ce muyi liking a Twitter. Wato kun ga wannan ma. Sun ce muyi like. Shi ne task ɗin. Kun ga mun yi like. Wannan some invite code. Kun ga nan shafin su ne. Earning max score now for future max airdrop. Kun gani ba? So kwata-kwata ma bai daɗe ba. 7 February nan airdrop ɗin ya fito. Suka fitar da airdrop ɗin 7 February. So kun ga ko wata ɗaya bai yi ba. So sai mu dawo muyi verifying. So kun ga successful. Suna nuna mana successful kan. So kun ga kuma baya nuna mana complete. Ban san me dalilin hakan ba. So haka dai za ku yi. In sha Allah za a dace. In ma matsalar daga wajensu ne, duk za mu ga mutanen da za su yi ta complain a Twitter da Discord. Na mutum zai zo ya yi task ya nuna masa complete successful, amma ya nuna mutum wannan verification successful, amma baya nuna masa complete a nan, kuma point baya ƙaruwa. So duk za mu ga matsalar daga wajensu ne ko daga ina ne, ko kuma sai bayan wasu awanni ko kwanaki duka wuraren su zamo complete. Duk za dai za mu ji bayani daga wurinsu. Sai issue yanzu abun da ya rage, daily check in ɗin, idan kullum ne ma a wajen akwatin nan za a danna, idan a wajen shi ne kullum za a danna a ƙara samun point, kamar a rana mutum ya shiga sau biyu, to sai ku gwada ku gani. Sannan kuma wajen invitation code shi ma aka samu za a sharing don kowa ya ƙara samun times one, da yake iya sau ɗaya ne kawai za a ba mutum daman inviting mutane. In yayi aka yi amfani da code ɗin kuma shi kenan, mutum ba zai ƙara inviting ba. Kun ga hakan ya nuna cewa ba abun invitation ba ne wanda kowane lokacin zai inviting mutane. Allah ya samu dace. Wannan dai shine bayani dangane da wannan airdrop ɗin. Sai kuma NFT nan duka na yi bayani da in ma da akwai yiwuwar dole kowa sai ya mallaki NFT duka, za mu zo daga baya mu ce to ga yanda za a yi minting ɗin shi. So wannan dai shine. Assalamu alaikum.